Gaske. To kaptaj ya saba ma tsarin da annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da a hidda aljani. Kaptaj wani nau'i ne na neman taimakon aljani wurin hidda aljani. Daga cikin 'yan kaptaj akwai wanda za su iya ma hidda ma aljani kana wani gari. Kuna fahimta? Suna nan duk sun ɗaga gidaje santar-santar na ruƙuya. Ni na je har inda suke, na ga abin da suke yi. Za ka zo da mutum, suna da wani wanda suke ce makaftar. Yanzu in ka zo da mutum bai da lahiya, kuna ji na? Yanzu ga mutumin nan shine bai da lahiya kaza kaza, eh to sai a kira kaftar. Wai kaftar ɗin shine za a karanta ma Ƙur'ani. A tsarin su ha, wai sai yayi concentrate shiga duniya aljannu. Sai a samo aljanin da ke damunka sai a yi magana da shi. Kun gane? Kai kana nan da ka sa an kunna ma tele. Kai, ba ku gane ba. Wai yanzu wannan mutumin da aljannu suka hito gare shi, wai yanzu nan ne za a magana aljanin in su kaza ne, in su 5,000 ne, in su 50,000 ne, a yi magana da su su ce wane ne ya turo su, kuma za su tahiya ko kuma ba za su tahiya ba sai an musu kaza. Kun gane? Kai kana kallon iko Allah. Ko kuma a ce ka tsaya wani wuri in an ida sai a baka labari yadda abin ya kasance. Yanzu kamar mu je ni da wani ne likita. Yanzu in muka je sai a ce ni ne bani da lahiya. Yanzu sai a ce to shi ya kwanta a sa mai serum, amma ni za ni jin serum eh. Shine Muhammad Nasiruddin Albani yake cewa wannan hanya yana daga cikin inda aka ɓace shine wai sun ɗauka cewa asali ana karanta ma mutum Alƙur'ani ne da aljani ya magana. Shi mai ruƙiya wanda ya karance ta ana karanta ma mutum Alƙur'ani ne dan Allah ya bashi lahiya ba dan aljani ya magana ba. In aljani ya yi magana larura ne, ba haka aka so ba. Kawai za a karanta ma Ƙur'ani ne Allah ya baka lahiya kan abin da ke damunka. Kun gane? To su suna nan wai sai su ce a'a akwai wanda jikinsu bai iya riƙe aljani. Kun gane? Wai yanzu akwai wani kafta, akwai kaftar shi kuma jikin shi yana iya riƙe aljani in yayi concentrate. Kun gane? To shi kuma asali wannan kaftar ɗin yana da wasu aljannu ne wanda sun gagare su, ko kuma ba su gagare su ba sun yarjejeniya da wannan aljanun, wai za su rinƙa shiga duniya aljannu suna kamo duk wani aljani da aka zo musu bai da lahiya. To wannan insha Allahu ta'ala za mu samu lokaci mu yi bayani cikakke na awa 1 ko awa 2 kan asalin shi, wadda za ku ji wata hanya ce wadda can da mushrikai suke bi kanta, wanda yanzu ma in ka zo 'yan bori shigenta ce suke yi. Sannan kuma na ji shi kaftan mi ke nuna aljanuna ne ya kamo, ko ba haka nan ba ne ba? Kaftan mi ke nuna aljannuna ne ya kamo, sannan mi ke nuna cewa ma ni ina da aljanin ya hito in gan shi. To duka wasu abubuwa ne wanda suke saboda musulmi sun yi nisa da ilimin aƙida suke haɗawa cikin irin wannan abubuwan. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu. Wanda na je wata rana an gaice ni, na taɓa baku labari, ita kana wurin conference da muka tahi, sai na je ana bayanin duniya aljannu. Ana yi kai tsaye sai na ga ya koma kaftaji, ashe duk su ne saman tabul ɗin. Ƙwarai da gaske ni ma sai na ce ina da tambaya. Aha, na ce to me bambanci tsakanin kaftaji da ruƙiya? Za ka samu masu kaftaji ɗin nan da 'yan boko ne. Wallahi wanda suka san addini, kai ni ban ma san wani mai kaftaji ba wanda yake malamin addini ne, ban san shi ba. Mahi yawancinsa 'yan boko ne, kuma yanzu sai ka kira kana ya mai sai su hida ma aljani kana maraɗi. Manya ba.